A mai tsiye a ba tattauna ba, sunan shi tsiye da giciye ko? Ai abu ɗaya ne, ɗayan biyu ne, ba wani wahala. Ni na gaya muku cewa wallahi minti 2 ta yi masa yawa ran daure shi, domin kadiya ce, maganganu ne wanda ya faɗe su, wanda tun farkon musulunci zuwa yau ba za ka nemi wannan maganan ba. Hatta a wajen wanda suke makiya Allah, makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya ɗauko magana kazama irin wannan ya caɓa wa Annabi, kuma yana murna, wai yana ganin ya faɗa abin da bayan da za a yi da shi. Wannan maganan, akwai wani magana a ɗan gaba wanda wannan gaban nake so na haska ma 'yan uwa wasu abubuwa a cikin maganansa. A shi nan samu wannan bidiyon, na haska ma 'yan uwa wani abu daga cikin wannan maganan. Shine lokacin da ya zo yi wannan maganan, kamar yadda kullum al'ada shine kafafunsu yana zamewa ne daga kin waliyan Allah da kin iyalan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da yake so ya soki abin, yana ta cewa wai karama, karama, wannan ma bai kai kaza kaza kaza. Misali, wanda a ka'ida karama an faɗa ai ga waliyi ne. Shi Annabi ai ya fi ƙarfin karama, sai dai mu'jiza. Amma kuma dan ka gane da gangan yake yi, hadisin da ta tabbatar da cewa an yi wa ma'aiki, an haife shi ne da wannan sifa na kaciya da kuma daradaran idanu da kwalli daga hadaran Ubangiji, hadisin Annabi da ya ce min karamati ne a larabi. Shi sa yake cewa wannan ba wata karama ba ne. Kaga yake karyatawa da shugaba yake yi. Amma idan kuka ji maganansa a ciki, ya yi kazafi ma wani sahabin Annabi, shi sai na Abbasu, domin da ya faɗi maganganun ya gane maganganun sun yi gingirin. Ka san in magana ya yi nauyi to ana gani a fuskan mutane. Sai ce to wannan maganan mun faɗa da ku ce yin izala ne, to ai sai na Abdullahi ibn Abbasin ma ya faɗi magana makamanciyar wannan, wanda wannan maganan sai ya kawo magana ya jingina sai na Abdullahi ibn Abbasin, wanda shi kuma sai na Abdullahi ibn Abbasin din maganan da ya kawo daban, maganansa kuma da shi yake kawowa daban. Ruwaya ya tabbata kashi biyu akan wannan kadiya. Hasali ɗaya daga cikin malaman su, Ibn Qayyim Jawziya, ya ce ruwayan sun kasu kashi uku ne, domin da ya zo bayani akan Sayyidina Rasulullah sallama, shin an haife shi da yankakken cibi, sannan an haife shi da yanda ake yi idan mutum ya girma, sannan an haife shi da tozali a idanu? Sai ya zo sai ya ce magana ya kasu kashi uku. Ya ce magana na farko haka ne, an haifi manzon Allah da wannan, kuma ya rikito hadisai ga sunan burjigidin kawo hadisai daga Annabi Muhammadu. Sannan ya ce magana na biyu kuma malamai sun ce Jibril ne wa Annabi Muhammadu. Magana na uku kuma an ce Sayyidina Abi Talib ne. Amma wancan fa hadisai ne don dai kawo iskali. Kaga iyakan inkarin mai inkari kenan. In ma ya karanto hadisi ya ce wannan hadisin da ifi ne, to hadisi nawa ne suka ce da ifi? Duk hadisin da ya girmama Annabi dama haka suke gaya masa. Allah ya tsare mu. Amma bari ku ji daga cikin maganarsa, duk da kamar yadda muka faɗa ba mu son danna muryarsa, amma mu girman mu ya yi wada mu maimaita wannan a gaban manzon Allah. Wai mu mu maimaita wannan kalmar kafircin mu ga Annabi Muhammad, wannan ba za mu iya ba. Amma kuma za mu ji wani abin daga bakinsa, duk da dan tsallake wajen da ya magana mai nauyin nan, dan ɗazun da na ga an sa na ga ikshirarin wasu da dama a cikin mu. To amma bari ku ji maganan da shi yake nasabtawa din. Allah ya tsare mu. Na'am. Okay.
A ce a daga ƴaƴan arna ma ana yabon su da wannan. Ya za a yi wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi ke zama karama. Amma abin da ake wa ya an haife shi ne da kwalli, amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan jama'a ma ana yabon su da kwalli. Ana yi. Ka tambayi likitoci ko kuma a asibiti. In dai tattarewar gaban ɗa namiji ne, wani shi ake cewa kaciya, da yadda ƴaƴan arna ma ana yabon su da wannan. Ya za a yi wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi ke zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba. Bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wani abu da aka yi wa wanda shi ne karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan.
Kun gane dai akan Annabi yake, shi yasa yake cewa shi aka yi sama ko? Mu je.
Linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kan ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa.
Musu ba. Amma wallahi na rantsu maka da Allah, ka inda tambayi ko kuma zauri masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar
A'udhu billahi. A'udhu billah. Wato maganar dai ba zai ji ba kenan ko? Allah ya isa. Allah ya isa. Kuma muna tuba ya Rasulullahi, wannan abun ba da mu ba. Ni dai jikina ya mutu ga baki ɗaya. Abin da nake so in tabbatar da shi a gurguje, wannan abin kamar yadda na ga wasu daga cikin jahilai suna cewa ai ba zagi za a yi ba, ba kaza za a yi ba, karatu za a yi. Ai abu ne wanda yake sananne a dukkanin ilimin tarihi. Na ebo littattafai daga cikin littattafan malamanmu na malaman musulunci wanda suke tun tale-tale sama da shekara 1000, sai da na samu littattafai zuwa malamai a ce wanda suka bar duniya kamar shekara 100, daga 1000 zuwa shekara 100, sai na samu sama da littafi 100 ɗin wanda duka sun kakkawo cewa an haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yankakken cibi, sannan kuma tare da kaciya, sannan kuma idanunsa dara-dara da tozalin Allah. Shi yasa Maulana Shibra yake cewa wa anjalu ainin ahdabu shafri wasi'un jabinu rasulillahi wal khulqu awsaw. Wannan ɗabi'a ne sananniya ga Annabi Muhammadu, kuma hadisi ne ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda na tattaho da su shine littafin iya malamansa. Malamansa na nemi guda uku. Akwai Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir ad-Dimashqi, wanda wannan littafin a mujalladi na biyu Ibn Kathir ya buɗe babi guda wanda yake tabbatar da haihuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. A ciki kuma sai yake kawo wannan mu'jiza ɗin da wannan karama da Allah ya girmama annabi da shi a babi mai suna Sifatu Maulidihi Sharifi alaihi salatu wassalam, a mujalladi na biyu, shafi na 165. Sunan babin sifan yanda aka haifi mafi ɗaukakan haihuwa Annabi Muhammad. Ku ji sunan da wannan malamin sa ne ya faɗa, Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya. Ana ce mishi Abul Fida al-Hafiz Ibn Kathir ne Dimashqi. Idan ka ɗauko wannan littafin na Ibn Kathir ne. Idan mun je gaba, ga littafin nan na Siyaru Alamin Nubala na ɗaya daga cikin manyan malamai, shi ma malamin sa ne, almajiri Ibn Taymiya ne, al-Imam Az-Zahabi. Shi kuma mun ɗauko shi a mujalladi na farko, shi ma ya tabbatar da wannan haihuwar annabi ɗin tare da hadisai, ba fa maganan su ba, dan kar a faɗa ya ce to mu ina ruwanmu da malamin, haka suke faɗi. Shi kuma a babin mai suna Mauliduhul Mubaraku sallallahu alaihi wasallam, haihuwan ɗan albarka, haihuwa mai albarka, a mujalladi na farko, shafi na 27, shi ma ya tabbatar da wannan magana. Sannan kuma akwai malamin su wanda kwanan nan ya bar duniya, shine Abubakar Jabir Aljazairi, wanda mun san Abubakar Jabir Aljazairi yana da littattafai da dama wanda a cikinsu da kiyayya da suka ga kafirtarwa ga musulmi shi ɗin ma. Amma a wannan littafin da ya yi suna, wanda muna kyautata wannan littafin Allah ya masa ceto a kanta, shine mai suna Hadal Habib Muhammadun Rasulullahi Ya Muhibbu, sunan littafin kenan. A mujalladi na farko shi ma a cikin wannan littafin, shafi na 51, ya tabbatar da cewa an haifi manzan Allah sallallahu da mene? Da wannan daradaran idanu tare da kwalli. Sannan kuma a cikin daradaran idanun nan gashi an haife shi da yankakken cibi. Amma littafin da za mu karanto kaɗan daga cikin hadisansa shine Albidaya wa Nihaya na Ibnu Kathir. Wayannan na buga mana da sunan nakin babi da shafuffuka, amma wannan na iya malaman su. Kar mu koma irin su al-Imam al-Baihaqi, irin su al-Imam Abu Nu'aymin, irin su ga sunan manyan malaman mu wanda malaman musulunci ne baki ɗaya an sallama musu. To idan ka ɗauko wannan littafin na shi al-Hafiz Abul Fida Ibn Kathir ad-Dimashqi a mujalladi na farko, na biyu, kamar yadda muka faɗa, mujalladi na biyu, shafi na wato tun daga kan shafi na 165 A nan ne ya mata suna da sifatu maulidihi sharifi, yanda aka haifi annabi, haihuwar maɗaukaki annabi Muhammadu, kuma haihuwan ɗaukaka ita kan da haihuwan maɗaukakiya. Sunan babin kenan, don kasancewa ba wai irin yadda ke kawo tumaki, wal iyazu billahi, da kuma kalman arna. Ana maganan haihuwar shugaba alaihi salatu wassalam. Ai tun daga nan Allah ya girmama annabi Muhammadu. To amma mu je karatu. A nan babin da sayyidina Rasul sallama shi a Ibn Kathir ya zo shafi na 167, ya kawo hadisi daga al-Imam al-Baihaqi, wanda shine hadisi na 1306, kamar yadda shi Ibn Kathir ya kawo. Ya kawo ruwaya daga al-Imam al-Baihaqi wanda yana kawo: an ba'ana Abu Abdullahi al-Hafiz ana Abu Bakr Muhammad ibn Ahmad ibn Hatim ad-Darabudi بمروى، حدثنا أبو عبد الله البوشنجي، حدثنا أبو أيوب سليمان بن سلمة الخبائري، حدثنا يونس ابن عطاء ابن عثمان ابن ربيعة ابن زياد ابن الحارث الصدائي بمصر، حدثنا الحكم ابن أبان عن عكرمة عن ابن عباس عن أبيه العباس ابن عبد المطلب رضي الله عنه. Wannan hadisin ta zo da kan wane? Abbasu, daga ɗansa kuma Abdullahi ibn Abbas. Da ya tashi kuma ya kore wannan mujizan, sai ya ce ai Ibn Abbas ne ya gaya masa wannan magana. Bayan kun ga ruwayan farko da malamin sai ka ruwayan waye ne? Abdullahi ibn Abbas. Sai ke cewa qala wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama maktunan masruran. An haifi manzon Allah sallama tare da kaciyarsa sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya yi duba zuwa ga sayyidina Rasulullahi sallama. A daga Allah ne aka saita yanda ake yi daidai ake annabi Muhammad. Shi yasa Allah yake faɗa wa manzon Allah sallama cewa ya halicce shi, ya kyautata halittansa. To wannan kyauta halittan shi Allah ne ya yi wa annabi Muhammad masruran, tare da yankakken cibi. Wannan hadisin mun ji hadisi na farko kenan. Idan muka je gaba, hadisi na 1307, Ibn Kathir ya kawo shi. Rawahu, ya ce wa qarrahu al-Hafiz Ibn Asakir min hadisi Sufyan ibn Muhammad al-Misisi an Hashim an Yunus ibn Ubaid an al-Hasan an Anas. Shi kuma daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Anas ibn Malik, Allah kara masa yadda, kale yana cewa qala Rasulullahi. Wannan annabin ne da kansa yake faɗa da kansa, yace min karamati alallahi, daga cikin karrama ni da Allah yayi, anni wulidtu makhtunan, ni an haife ni da kaciyata, walam yara ahadun ko walam yara sau'ati ahadun.
Allahu.
Annabi ya ce ni an haife ni da kaciyata yanda haka haka nazo, ba wanda ya leƙa ni balle ya ga wani abu nawa, in ji sayyidina Rasulullahi. Wannan shine hadisi na biyu wanda malamin sai kawo. Idan mun je hadisi na gaba, hadisi na 1308, ko afwan, hadisi na 1037 wancan, to wannan kuma da 38, ya kawo shi daga wani hanya din, daga kuma Musa ibn Abi Musa, sannan daga Khalid ibn Salama, daga Nafi'u, daga sahabin annabi na uku shine wane? Ibn Umar. Sahabi na farko mun ji shi sayyidina Abdullah ibn Abbas, sahabi na biyu shi sayyidina Anas ibn Malik, sahabi na uku shine wane? Abdullah Ibn Umar. Shi kuma me yake faɗi? Yana cewa wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, an haifi Rasulullahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama masruran makhtunan. An haifi annabi da yankakken cibi, an haifi sayyidina Rasul sallama da kaciyarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hadisi na gaba da ya kawo na 1039, shi kuma riwayansa ya zo shi ma daga Abdullahi ibn Abbasin, amma daga Abbasu. Wancan daga Abdullahi ibn Abbasin daga Sayyidina Abdul Muttalib, to wannan kuma daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin daga wane? Abbasu babban manzon Allah. Yana cewa shi Abbasu yana cewa wulida Rasulullahi, an haifi shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama makhtunan, mai yankakken cibi, makhtunan wanda ya zo da kaciyarsa, masruran mai yankakken cibi, in ji sayyidina Abdullahi bin Abbas, shi kuma zuwa ga kakansa. To hatta bari ku ji wani abin mamaki, malaminsa shi wannan Alhafiz Ibn Kasir da ya kawo wannan hadisin Sai yake cewa haihuwar annabi da aka yi da kaciyarsa, haihuwarsa da aka yi da yankakken cibinsa sallallahu alaihi wasallama, wannan ne kakansa Sayyidina Abdul Muttalib abin ya faranta masa rai, har ya riki manzon Allah ya bambanta shi da sauran 'ya'yansa da jikokinsa. Wannan tun daga nan ne ya gane cewa wannan daban ne, domin idan mun koma baya, mahaifiyarsa ma da baitocin da take rera wa manzon Allah sallallahu alaihi, wanda shi ma sayyidina Abdullahi Abdul Muttalib din yana rera ma annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya kawo wannan maganan shi Ibn Kathir sai ya kara da cewa a nan ne yake faɗin cewa lallai wannan ɗana annabi Muhammadu zai ɗauko wani babban lamari wanda zai gagar duniya da girmansa. Ya ce wa qad da'a ba'dhum, ya ce shashin manyan malamai sun nuna cewa sihhatahu, wannan hadisin sahihi ne, lima warada lahu min at-turqi, sabida hanyoyin hadisin yana da mugun yawa. In ji waye ne? Al-Hafiz Ibn Kathir. Hatta za'ama ba'dhum, har wasu ma daga cikin malamai sun ce wannan hadisin annahu mutawatirun, wannan hadisi ne mutawatiri wanda dole ka gaskata shi saboda yawan marwaitan wannan hadisin cewa an haifi annabi da yankakken cibi, an haife shi ne tare da kuma abin da ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam na tsaftansa sallallahu alaihi wasallam. Duk da shi da ya magana ya yi akaba magana ya ce wa fihi nazarun, akwai wa fi hadha kulluhu nazar, a ciki akwai abin da ya kamata a faɗa a ciki. Ma'ana shi bai itikadin tawaturin ruwayan, amma yana itikadin ingancin ruwayan. Sannan kuma yake cewa an haifi ma'aiki sallama mai yankakken wato cibi, sannan kuma mai yankakken wanda aka zo masa da tsarin sa na kaciya sallallahu alaihi wasallama, yayi bayanin abin da hadisin yake nufi. To bayan nan ya ƙara hadisi na gaba wanda ba na san na yawaita akan wannan bayanin wannan hadisin. Magana na gaba shine cewa an haifi shugaba alaihi salatu wasalamu da idanu dara-dara, wanda wannan haihuwar hatta kai ga cewa alaihi salatu wasalamu wato sifansa ne ma shahararriya. Sahabbai idan ka zo kai mafarkin annabi, abin da suke jira ka gaya musu wannan nau'in ganin idan annabi ne, saboda wannan yana cikin sifan manzon Allah. Amma wannan littafi, kamar wannan hadisin da muka wuce shi, wanda muka faɗi irin wannan mu'jiza na irhasati da aka gani da mu'jiza na karama da Allah ya annabi Muhammadu, to akwai littattafai daban-daban wanda in mutum yana neman ya je gansu zai je ya gani. Kamar akwai Hilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya, shi ma mutum zai je ya samu wannan bayani akan wannan hadisai da suke tabbatar da cewa an haifi ma'aiki sallama da kaciyarsa da kuma yankakken cibinsa. Babu wata ingozo ma da za ce ta yi taron jini ko ta yi yanke-yanke ko ta ɗaura kilifa, duk babu wannan, haka Allah ya yi shi kai tsaye. Sannan akwai al-ahadisul muhtara al-mustakhraj min al-ahadisul muhtara, wanda aka kawo shi daga cikin hadisan da al-Imam al-Bukhari da Muslim ba su ciro shi ba, amma kuma ya inganta, wanda malamin ya tattaro ya kawo wannan hadisin da annabi da kansa yake cewa min karamati ala Allah anni wulidtu makhtunan masruran. Annabi ya ce sai da Allah yana girmama ni an haife ni da kaciyata da yankakken cibina. Sannan akwai at-Taysir bi sharh al-Jami' as-Saghir. Sannan akwai silsilatul ahadith ad-da'ifa na malamin sa Albani, shi ma ya kawo wannan hadisin, duk da ya kawo ruwayoyi daban-daban daban, a wani ruwayan kuma ya tabbatar da cewa wannan hadisi ne hasani a hanyoyinsa. Sannan akwai Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, wanda shi ma ɗaya daga cikin malaman su Ibn Qayyim al-Jawziya ya kawo batu akan wannan batu na maganan an haifi ma'aiki sallama a yankakken cibi. Wa'innan da abubuwan da ya karyata ya zaga din, ko muna jira har yau ya kawo wani arne din, tunda shi dan uwan arna ne. Ka san dan uwan arna shi san arnan da aka haifa da haka. To za mu ji labarin wani arne ne dan uwan arna ka ga mana wanda aka haife shi, aka haifi wannan arnan da ya keke cibi. Ya kamata mu ji labari. Idan ko muka ji labari, to wallahi flushing din shi akai, ka gane ko? An je an zuba ƙwayoyi suka tsitsinka cibin, ya fito a muce, ya zo a gawa. Kuma wani arne ne dan uwan arna wanda ya zo da yankakken, ya zo da kaciya tsari na Allah? Amma dan kusan mara kunya ne, wai sai ke cewa irin wannan tattara tattara. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan wani irin jahilci ne. Yanzu abin da ya tabbata aibi ne a duniya, amma in an jingina ga annabi ya zama ado.
Wai kullun kan ba ana karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cewa la yaqra'u wa la yaktubu ba ka ake karanta ka Annabi ba? Yanzu da a daga wani a ce masa bayi karatu bayi rubutu, ya zama jahili. Amma shi Annabi bayi karatu ne dan shi za a karanta, bayi rubutu ne dan shi za a rubuta. In ya tashi shine za a ce hadisi, in ya zauna a ce hadisi, in ya zauna a ce Qur'ani, in ya tashi a ce Qur'ani. Shi yasa bayanin da Shalfati yake cewa mu ba ma saita ma'aiki da hadisi, sai dai mu saita hadisi da ma'aiki. Ko Qur'ani ne, nassin da abin da Allah ya gama shi ne wato wa anzalna ilayka dhikra litubayyana, shi din ne zai bayani, bi shi zai bayani, ba Qur'ani ya ta bayanin sa ba, amma kuma shi zai bayani, kuma Qur'anin ta yi bayanin shi. Amma da za a saukar da aya karara ga ma'ananta a idan ka, Annabi ya ce ga yadda take nufi, to da kai ake ko da shi ake? Da Annabi ake yi. To wa'innan littattafai, yan uwa, mu je gaba. Akwai Dalailun Nubuwa na Abi Nu'aymin al-Asbahani, shi ma za mu ga wannan hadisai da suke tabbatar da an haifi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mu je mu Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, Asiran Nabawiyya na Ibnu Kathir din again ya sake kawowa. Akwai Gayatus Sol fi Khasa'isir Rasul, wanda aswal matambaya da abin da suka zo shi, shi ma ya kawo shi. Akwai Imta'ul Asma, shi ma ya kawo. Akwai Al-Khasa'isul Kubra, ya tabbatar da wannan. Akwai Al-Mawahibul Ladunniya bil Minahil Muhammadiyya, shi ma ya tabbatar da wannan. Akwai Subulul Huda war Rashad fi Sirati Khairil Ibadi, shi ma ya tabbatar da wannan mu'jiza. Akwai Tarihul Khamis fi Awali Anfas Nafisi, akwai Asiyar Halabiyya, shi ma ya tabbatar da wannan magana. Akwai Sharhu Zarqani alal Mawahib Ladunniya, akwai Asirar Nabawiyya ala Dawil Qur'ani was Sunna. Akwai da ku gani halatta tafai ne daban-daban wanda duka wannan sun tabbatar da wannan mu'jiza. Mu'jiza na ƙarshe wanda na faɗa shine mu'jiza na haihuwar shugaba alaihi salatu wassalam tare da tozalinsa da kwallinsa. Wannan dama abu ne wanda yake ake yi wa Annabi kirari da akhala, anjala, ad'aja, ahdabal ashfari, mudawwirul wajhi. Wannan shine Sayyidina Rasulullahi. Wasu irin kalmomi ne malamai sun bibiya kafin Annabi ma ba a bi wani da su ba, ka ce ba su ma cikin Larabci. Wa'innan kalmomin da ake ban Annabi Muhammad din da ka ji sai ka ji in kana karanta a Barkun Bada, zaka ji irin kalmomin masu nauyi ne kaza. Adudun ablun wa ablun zira'u murahabu rahatin wala nuwaru talmau. Shi yasa kai an ce maka azajja akana. Eh, shine azajju, shine akana, sannan shine kuma ablaju, shine kuma ad'aju, shine anjalu, kuma shine akhalu. Wa'innan sufofi ne na kirarin Annabi sai ka zo gidan masoya Annabi. Amma wanda yake kan hanya dan uwan arna, shi kaga da an faɗi wani sifan Annabi ya gina cikin arna. Allah mun tuba da wannan arne dan uwan arna, in ba da ya tuba ba kan kaga ya zama dan uwansu. Allah ya sauke. To wannan maganar da zan gaya muku shine a gurguje mu koma littafin nan na al-Imam Tirmidhi, wanda al-Imam Tirmidhi ya rubuta littafi wanda ya mata da suna Ash-Shama'ilul Muhammadiyya. Wannan littafi ne dukkanin mu a nan mun saurare shi daga bakin Sheikh Junaid, wanda ya yi bi shi duk ranar Juma'a har ya sauke shi. To wannan Ash-Shama'ilul Muhammadiyya din littafi ne yana daga cikin mafiya littafi tsufa da ya tattaro sufofin Annabi Muhammad. Kawai yayi ne kawai iyakan ɗabi'ar Annabi, yaya Annabi ya waiwaya, yaya Annabi ya saka takalmi, yaya giran manzon Allah ya tsaya. Wannan sai wanda ya damu da manzon Allah. Amma kai da Annabi ba harkar ka ba ne, ka kai ka je kai ta harkar ka, tunda ka gane na arna ba gane na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. To amma abin da muke faɗi a nan shine Ash-Shama'il Muhammadiyya, mujalladi na farko, shafi na 181. Haka in mutum ya koma Dalailun Nubuwa, haka in ka ɗauko hatta wasu littattafan daban-daban, zaka ga wannan hadisin yana cewa a cikin hadisi na 227 a cikin Ash-Shama'il Muhammadiyya na al-Imam Tirmidhi: حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا عباد بن العوام قال أخبرنا الحجاج وهو ابن أرطاة قال عن سماك ابن حرب عن جابر بن سمرة. Wannan hadisin ya zo daga waye ne? Jabiru ibn Samura. Wannan ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa kana fi saqai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hamusha. Yace a cikin makangaman Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wato wani irin da aka ce wato kashin makangaman manzo Allah sallama, ma'ana ba mai kauri ba ne, Yana da ziri ziri ne haka, ba mai cika ba ne kamar tozo, domin akwai kalan kafofi da ake nunawa. Shi dama kalmar hamusha daga hamusha ne, sai a je masdarin sa hamusha. To yake cewa kafan manzo Allah sallama irin wannan kafan ne sallallahu alaihi wasallam. Da ya kawo kafan kalan majanjaman annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ke cewa wa kana la yadhaku illa tabassuman. Manzo Allah ba taba ganin sai yana kyalkecewa kyal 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 ba, a'a, sai dai ya murmushi sallallahu alaihi wasallam. Fa kuntu idza nazartu ilayhi, ya ce idan na kura manzon Allah duba, qultu, nakan faɗi wannan sifan annabi shahararriya, akhalal ainaini wa laysa bi akhulin. Manzon Allah sallama me wato me da mu ce me kwallin idanu ne ba tare da ya saka tandu ba. Wannan sahabin annabi ne Samura yake rawaito wannan ruwaya, kuma daga littafin marwaita, ba littafin zallan ya maulidi ba, ya tabbata haka ne sifan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Haka idan mun je za ka gani ruwayan shi Albani da ya zo kan wannan ruwaya a cikin littafinsa, sai ya ce haza hadisun hasanun sahihun, in ji Albani. Ya ce wannan hadisin hasani ne kuma sahihi ne, in ji Albani. Idan muka je gaba za ka ga hadisin nan na Muhammad ibn Bashar, hadisi na 412 a cikin littafin al-Imam Tirmizi, Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, yana cewa haddathana Muhammad ibn Bashar qal haddathana ibn Abi Adi wa Muhammad ibn Ja'far qala haddathana Auf ibn Abi Jamila an Yazid al-Farisi wa kana yaktubu al-masahif. Ruwayan Yazidu wanda yake bafaris ne, yana rubuta littattafai. To ya daga cikin rubutunsa yana yin rubutu, wata rana yana rubuta alqur'ani da shauransu. Yace ra'aytu an-nabiyya fil manami, na kwanta na yi mafarkin ganin manzon Allah. Zamanin Ibn Abbas na yi ga annabin ne, amma a zamanin Abdullahi ibn Abbas yana nan da ke yayi nisan kwana. Yace da na ga haka, fa qultu li Ibn Abbas, sai na samu Abdullahi ibn Abbas, nace inni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fil manami. Yace Abdullahi ibn Abbas, ni fa na ga annabi a cikin bacci. Da Ibn Abbas sai yake cewa, Ibn Abbas yake cewa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, annabi yana cewa inna shaytana la yastati'u an yatashabbaha bi, shaydan bai isa ba yayi kama da ni balle arna. An fahimci karatun? Ana maganan annabi a halil ainai, kai dan arna ka ce wai ka gani a cikin arna. Wannan kalmar shedan ma bai sai kama da ni ba, shi da shedan yana tamassul, Allah ya bashi dama ya zo a cikin duk suran da ya so a cikin mu, amma banda wargi a jikin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Abbas ya ce ba a kama da annabi. Famar ra'ani fi nawmi faqad ra'ani, wanda ya ganni ko a bacci ne ni ya gani, in ji annabi Muhammadu. Hal tastati'u, shin zaka iya ka bani sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka gani a bacci? Hadha ar-rajul allazi ra'aytahu fi an-nawmi? Qala na'am. Yace zan baka. Yace to barin baka. Yace rajulan bainar rajulaini, na ga mutum ne wanda shi ba dogo zangololo ba ne, kuma sannan ba gajere ba wata ba ne, haka na gan shi. Jismuhu wa lahmuhu asmara ila al-bayat, da jikinsa da namansa gashin mai haske ne amma mai launin jajajaja. Akhalal ainaini, mai tozalin idanu. To a mafarkin ma tozalin ya saka. Da ya kawo sufofinsa, sai na Abdullahi bin Abbas sai ke cewa wallahi ko ganinsa kai ido da ido ba za ka ba da sifansa da yafi haka ba. Amma me a cikin sifan shine annabi na da ido dara-dara, kuma yana da tozali ko bai sa tozali ba, yana kamshin turare ko da bai shafa turare ba. Hasali ma zufan gumin manzon Allah shi ake ɗauka a zuba a cikin tandun turare, tandun ya ƙara kamshi saboda kamshin na daban ne. Sannan shugaba yana haske da kyalkyali da walwali, kai sai ma in yana cikin duhu, in ya buɗe wushiryansa zaka ga yana falfal haske, yana bugan gini, yana dawowa, yana reflecting. In ka kalli goshinsa za ka iya kallon fuskarka, sai da irin kyan fatan ma'aiki yanda ka san kwanciyan wato munduwan zinari, in ya ɗaga ruwa a kansa zai sauka har ƙasa.
Wannan sufofin annabi ne wanda dan maulidi da an faɗa ya sani. Masoyin annabi ko ba yi maulidi yana suranta annabi ya fi tunaninsa. Kai, akwai malamanmu da ba su ma san karanta babin sufofin annabi, dan su suna son a bar su suranta annabi fiye da yadda suke so kawai. Sai da Allah shi mai surantawan zai rage. Don annabi kakan faɗi irin abin da ka gani ne. Har yau sahabbai ba su yi ijma'i wajen sifansa iri ɗaya ba. Wannan zai ce na ga wata ne kawai da na gan shi ra'aitu kamaran, wani zai ce ra'aitu shamsan, wani kuma zai ce ra'aitu shamsa wal qamari, wani zai ce kowa zai ga abin da wal qamara afwan, wani kowa zai abin da zai faɗa, na ga ash-shamsa wal qamara, wani kuma zai ce a in ka ga manzo Allah sallallahu alaihi kawai ka ga abin da ka gani. Wanda sayyidina Hassan yake cewa da na kalle shi sai na ga rana a sama, rana a ƙasa. Yace ai wata a sama, wata a ƙasa. Yace ina tahowa a kuma dare ne irin daren 14. Na'am, mukmiratul udhiyan. Yace na ga annabi a dare wanda akwai wata kuma gashi nan haske. Yace ina tahowa, ina tahowa.
إليه وإلى القمر.
Sai ya ce fala wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam indi ahsanu min al-qamar. Da na kalla annabi ahsanu, ya fi kyau fiye da ita wata din. Da ya ga wata a ƙasa, ya ga wata a sama. Yace ashe watan ƙasan nan fuskan manzon Allah ne. To kaga dan uwan arna ma ya ce wannan abun ba karama ba ne.
Ma yace ka anna shamsa wal qamara
tajri ala wajhihi. To sahabbai irin su Samuratu ibn Jundub, irin su Anas ibn Malik, irin su Abu Hurairah sun kawo ruwayoyi. Wannan abin da yasa na karanto mana shine a mu fahimci hadarin makiya manzon Allah. Makiya annabi suna da ma'auni guda ɗaya. Daga lokacin da ka bugo wa mutum hadisin da zai girmama annabi ya ce maka da ifi ne, to ka mai kwashin mark. Domin sun yi ijma'i akan cewa in ka ɗauko falalan sahabi ko hadisi da ifi ne ana buga hujja da shi. Amma da ka ja magana akan manzo Allah ko Qur'ani ne, sai ya karkatar da ita, ce a ai tana nufin dan kaza ne, ka dan gyara, ba zai karɓa ba. A lokaci ɗaya kuma da ya ga da ifi maudu'in hadisi zai dinga rantsuwa wallahi haka ne, haka annabi yake, wal iyazu billah. Saka yan uwa, a duk jawabin da ya kamata mu gabatar jawabi ne wanda na san Sheikh zai zo shi ma ya gabatar da jawabin.
Ai kun gama ni tare.
A ni ba taliki nake, saka taliki nake ba wanda bai zo ba. Saka abin da nake kira na ƙarshe shine masoya manzo Allah mu tashi, mu buɗe idanunmu, mu gane cewa wa'innan mutanen idan har muka biya nasu ba za su bar mu mu girmama annabi ba. Kuma duk wanda ya sa wa ransa wai sai ya kiyaye su, to za ta kai ga cewa girman annabi ma ba za ka faɗa ba dan kana tsoron su. Saka mutum ya girmama annabi, duk abin da ka ji an faɗa kan annabi ka fara sallamawa, kar ka fara tunani. Sai dai in wannan abin ya taɓa wani daraba mankaba na ma'aiki, to wannan abin ajiye shi a wajen da ka ji shi, tafi ga abin da yake girmama manzo Allah. Saka sako zuwa ga gwamnatin Kano da kuma majalisar shuran da aka ce an bayar, mulle kawai innan jama'an da suka zauna.
Wannan kalmar da ya faɗa dole ne su.
Na'am, wai sun ce za su kira kowane ɓangare su shura ɗin kenan. To alhamdulillah, burin mu ba kira ba ne. Wannan kalmomin da ya faɗa barin ƙirga su. Na farko ya yi magana akan kwarkwata, ya ce yana kan sahibu taji, wanda wannan magana ne wanda ba a taɓa jin magana na jingina ƙazanta irin wannan ba, wanda hasali ma dan ya barrarar da kansa sai ya ce ai al'adar Larabawa ne, yadda ma ba su wanka ne, za su iya kwana kaza lokaci kaza da kaza. Yayi wasu maganganu dai wanda makamancin wannan ne, ba na son na ci albasa da bakinsa, amma dai maganar kwarkwata kowa ya san shi. Na biyu, ya yi magana akan hadisin Ummu Haram wanda ya cushe a ciki, ya faɗi wasu maganganu wanda akwai wanda da sun hakaito cewa yana cewa ana zuwa a kwanta a cinyan wata, amma an ce yana raddi ne.
Haka ya ce wai.
In ji shi, amma tabbatarwa bai ke ba kore ba ke. Saka muna buƙatar wannan ma magani a cikin hadisi. Na uku, ga kadiya sabuwa da ta zo, kamanta shugaba alaihi salatu wassalamu Da hayawan irin wa'innan tumakai da kuma arne yanda ya kawo kenan, da kuma nuna cewa wannan koda ya tabbata akwai shiga shugaba ba girmamawa ba ne. Shi kuma annabi ya ce min karamati alallahi, Allah girma na a wajen shi yasa ya mun wannan. Walam yara sau'ati ahadun, ba wanda ya ce ya leƙa ni ya kalli wani abu mara kyau a tattare da ni, annabi ya ce babu shi. Shi kuma ya nuna wannan ba karama ba in ji shi. Ya ce kai ana yi wa mutanen kirki, kun ji ai kalmar da ya faɗa, wa mutane nagari, mutanen kirki. Shugaba alaihi salatu wasalam ya zo da abu kana cewa wai karama sai abin da ake mutanen kirki. Wai na kalmomin suna nan da yawa wanda ba mu san mu yi tausi'i mu yi fassarori, amma muna son a bar shi da gundarin kalmomin. Muna da su a audio, za a rubuta su ɗaya bayan ɗaya, ka kawo su kalimatan ba da kalima. Wannan shi abin da ake buƙata ta tsiye. Babu buƙata a'a malam wani kaza, a'a kawai malam ina wajen minti
Kuma tsiye ai da aka zauna da Yana ba Jabara yana da malamai, yana da yan uwa.
Yawa. Tsarin kenan. Yana da su.
Bai zauna shi To shi ma shi kadai.
Shi kadai, shi kadai. Shi kadai zai zauna. Duk wanda yake tare da shi to ya ja gefe, shi ya wadace shi. Don abin da muka fahimta, kaga sun fara yin gayya. A'a, da abin da aka ce wasu ma wai za su hawo su faɗa min bari. Eh, na ji sun ji tsoro. Sai da kai ka san wallahi malamin su ne fa suke ba da labari cewa ya je yana maganan APC aka wurgo shi a Jos. To ka gaya mini akan annabi bara a shako ba? Allah ya taimake mu. Zan mika abin magana ga Sheikh Junaid. Majalisar Shura dai ta sa ido, mun ga abin da ta yi a baya, to yanzu ma muna sa mata ido. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi hakka qadri dar azim. Bar mu mika abin magana zuwa ga digital imam Sheikh Junaid Abubakar Sadiq.
Ka bar min wani abin faɗa.
A minti 40 dai.